Standard Voice, tashar faɗakarwa da sadarwa da ilmantarwa.
Standard Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Gidan TV ne gwanin ban sha'awa, gidan TV ne ilmantarwa, gidan TV ne mai ƙayatarwa, yana ta kiran kowa don burgewa. Al'umma ku yi hanzari don kamawa, tashar faɗakarwa, tashar burgewa.
Standard Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Zanen suna suna nunawa, ɗaurin aure suna nunawa, dandali na siyasa suna nunawa.
The zonal head, EFCC Northwest Zonal Office, Sokoto. The head legal, Mohammed M. Gambo, the sectional heads of EG and CTGI PS. We have in our midst guests who will eventually introduce themselves. So before you is the zonal head by name Abdullahi Lawal. He heads the Economic and Financial Crimes Commission, Northwest Zonal Office, Sokoto, which spans his operation between Zamfara, Sokoto, and Kebbi states. The EFCC Northwest Zonal Office, Sokoto, started about October 2018, but commenced full operations in February 2019. As we move on, I believe my able zonal head will give details of what the commission has been able to achieve in such a short time. Please, you are welcome. You are welcome, and as we go on, we equally know your mission.
Yes. I am delighted and feel greatly honored to be at the Zonal Office of the Economic and Financial Crimes Commission, Sokoto Zonal Office, though not for investigation. Yes, but yes, but to pay a courtesy call on behalf of the board and management of the Standard Voice Television, a subsidiary of the United Project Consultancy and Media Services.
or on
We are here to introduce the organization with a view to exploring areas of cooperation and partnership in the Enlightenment drive of the Economic and Financial Crimes Commission, bearing in mind the giant strides of the zonal office of the Anti-Graft Agency is making in the fight against corruption in this zone, which comprises Sokoto, Kebbi, and Zamfara states, which coincides with the TV station's area of coverage. Standard Voice Television is a popular TV station on StarTimes platform located in Gusau, the capital of Zamfara State, covering the whole of Zamfara State and some parts of Sokoto, Kebbi, Kaduna, and Katsina states, and it is currently working out modalities to cover the whole of northwestern states so that it increases its services to the people. The TV station broadcasts its programs in both Hausa and English languages. It is pertinent at this juncture to commend the efforts of the management of the Sokoto Zonal Office of the Economic and Financial Crimes Commission, EFCC, on the giant strides it has been making Since its inception in February this year. The Standard Voice Television has been following with keen interest the trends of events in the recovery of looted public funds and property by some of the unpatriotic citizens comprising contractors, government officials, businessmen, politicians, and other disgruntled elements in the society within the zone. The board and management of the TV station is also appreciative of the intention by the zonal office of the Economic and Financial Crimes Commission to commence monitoring and evaluation of contracts awarded within the zone with a view to ensuring quality jobs, speedy completion, and compliance to other specifications of the contracts in order to avoid wastage and the economic sabotage that characterized most government contracts nowadays. In fact, this is a welcome development, especially considering the commitment and determination of the Buhari administration to fight corruption to its barest minimum and to take this country to the next level. It is in view of this that this organization is ready and seeking for partnership with the zonal office to sponsor a special public enlightenment program called Hannunka Mai Sanda for sensitization and mobilization of people within the zone to support the move by the zonal office to recover all looted funds and assets for the benefits of the people in these states. Once again, we express our profound gratitude and appreciation for the warm reception accorded us and the audience granted us, and we are looking forward to your positive response on our request. May the Almighty Allah continue to shower His blessings on all of us, as well as guide and protect us in all our endeavors. Thank you and wassalam.
Fellow Nigerians, do you know that constituency projects are actually your projects? Do you know that constituency projects are funded by the federal government? Do you know that you can track release of constituency project funds for projects located in your constituency and follow up to know how they have been executed? Constituency projects happen because government does not want to leave any community out in development efforts. You have a responsibility to know what constituency project has been planned for your community, how much has been allocated for it, and whether value for money has been delivered. Take ownership of constituency projects located in your community. Protect them because they belong to you. Government knows about your needs and is planning for you. Government needs your help to ensure quality delivery. Know that constituency projects are actually your projects. Protect your constituency project. My constituency, my project.
For information on funds allocated to projects in your constituency, call 0800 2255 4272.
This message is from the Independent Corrupt Practices and Other Related Offences Commission and the National Orientation Agency.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Mr. Chairman, Director, yeah, and your team of staff, we welcome you to Economic and Financial Crimes Commission, Northwest Zonal Headquarters, that is Sokoto. Initially, I think about some few days ago, Mr. Muaz Liman, my media officer, the media officer of this zone, informed me of your visit. Though he mentioned that yes, it's going to be a courtesy visit, but anytime we learn that journalists or pressmen are coming to you, The thing that comes to your mind is that you just grant interview. So that's why my just understanding is that, okay, maybe it might be maybe only one or two officials that are coming for interview. But really, he mentioned to me actually that it's going to be a courtesy visit. But I didn't take it this big until when I saw your letter, I now understand that yes, apart from even the courtesy visit, there is issue of collaboration and partnership, which indeed is one of our core values in EFCC. Partnership and collaboration with other agencies, yes. And as I was telling gentleman here, Dahiru, that he has been sending me some of these clips, and I was so impressed. In fact, I was even asking which TV station is this? Yes, not knowing that it is at Gusau. So you are right. And in fact, you always catch, let me use that word, catch our activities very well. And you really enlighten the people because it was always elaborate the way I watched it the last time I did. So thank you for that.
Thank you.
Before we go deep into the issue, let me just briefly tell you about our core values. Though, as you know, our history is not hidden here. EFCC came into existence. It was established on 10th of April 2003. But the law, that is the act, was first enacted in December 2002, though it was amended on 4th of June 2004. But so that's how we came about. And the EFCC is holding the responsibility of investigating all aspects of economic and financial crimes in Nigeria. When you go to our act, you discover that yes, we are being empowered by law to investigate all issues of economic and financial crimes. And in fact, we are even the leading agency in the aspect of investigation of economic and financial crimes. So we come down to Sokoto Zonal Office. As you mentioned, that operationally we started in February this year, and within that range, we have made a lot of progress. But nevertheless, before I go there, let me go back and talk to you, tell you about our core values. Initially, we have courage. All EFCC staff, we believe in what we are doing. Yes, we believe we have the ability and we have the capability of doing whatever we are doing. And we have the courage to face any circumstances and anybody in terms of this investigation of fraudulent or financial, economic and financial crime related matters. Then also there is issue of leadership. We believe in leading. Yes, we believe with the aspects or factors of leadership. So you can see that wherever an EFCC official, he will stand above others. In fact, with the advent of EFCC, I cannot say that the other agencies have mellowed down, but at least you can see the vigor in the EFCC organization. Then there is this aspect of integrity. We hold integrity with the highest esteem here in EFCC. So we don't compromise. We don't compromise our cases. We don't compromise our activities. We do it wholeheartedly, whichever. That is why we stand firm. We stand above others. We done everything you see we are being supplied with, and it is being supplied to us in good quantity that can cater for our activities. So we don't compromise. We don't listen to anybody as far as it comes to compromising with our activities. We don't do that. So, and whomever we are collaborating with, we used to let him understand that we don't compromise in whatever form, in whatever form. And we did, we discharge our duties wholeheartedly. The country is first in our mind. That's how we are. Then the issue of professionalism. We try to show that no wonder you discover that almost 90 or 99% of our cases that goes to court, we secure convictions on them. I can tell you that this year alone, so far, EFCC have secured over 1,000 convictions, which has been the first of its kind. Yes, over 1,000 convictions. If you go by record, which we can make it available to you.
Yes, this is the first time it has happened. We have secured over 1,000 convictions nationwide. Places like Sokoto that have never existed, so far we have secured four convictions with a lot of recoveries. So issue of fighting corruption has been our mandate. Yes, it is our mandate. In fact, it can come in any form. When you talk of economic and financial crimes, that's our mandate, in which we discovered that that's where corruption lies most. So that has been our mandate to fight corruption. And whoever that is ready to go with us, we are ready to go with him. Yes. And along the line, it is not a one-man's job. It is not EFCC's job alone. So that's why we welcome your coming. In fact, we are so happy that you are with us. As I told you 2 days ago, COREN were here.
Yeah.
We sat with them. In fact, we were so happy meeting them, and they promised to collaborate with us and fight this monster. So it is a good movement too by your organization to come and partner with us. I could remember yesterday, yes, yesterday, my head of media, our head of media from Abuja called me that, yeah, they can see that relationship between EFCC and the media in that region is improving. That's good. So I believe when he sees this, yeah, they'll be happy too. Yes, issue of monitoring and evaluation of projects, as I mentioned last time, it has been our mandate, but we want to make it tighten and in a way that, yes, it works out. And you know, as I've said earlier, we can't do it alone. Most of these issues came through information. We got to know about some issues of this aspect through information. So you are pressmen. You go into nook and crannies of the society. Most of our activities are here in the office, but we go for field activities too. But we love to have information from you. That so-so project is there, it has been abandoned, or it is, you can see that the job is of no quality, or is a substandard project. You wade in instantly. We wade in instantly. 2 days ago, somebody met me that a project is being given, and he's part of the committee to monitor the project. But the way he discovered that they were withdrawing money to run the project, he's not satisfied. Instantly, I called the ministry and the agency. Sorry, I called the head of the agency, no, a lawyer from the agency. I called him because I couldn't reach the head of the agency. So I called him. I said, "Look, there's an information on this, this. Go and gather it and come, and you should know that we have already prognosed into that activity." So in fact, with that information alone, everybody started. Yes, I said, we will not, I will send my people, they will go and see what is going on and report back. With that, in fact, since yesterday, he told me that even as at yesterday, 12 midnight, they were holding several meetings because the project was being spread across the whole state, in this Sokoto State. So you can see kind of job we are doing. Yes, so issue of monitoring and evaluation too, you are welcome. I know that you will definitely help us. You give us a good input in that aspect. Then collaboration, as I told you, it has been one of our core values, that is partnership. So we welcome you, and we hope that our relationship will be forever. Yes, inshallah. It will surely yield fruitful results by the grace of God. You are welcome.
Thank you.
Thank you, sir. Maybe, I don't know whether some of the members may have one or two questions so that we can answer them. All right. Yes. Good. Thank you. No. Yes.
You say something in English. Let us have it in Hausa, because if we want to make a report, we need your voice at least 2 to 3 minutes.
Jama'a, barkanmu da rana. Mune muku maraba da zuwa wannan ofis na yaƙi da cin hanci da almundahana da kuma yi wa tattalin arzikin ƙasa maƙarƙashiya da ke nan shiyar Arewa maso Yamma, wadda headquarter ta ke nan Sokoto. Ita, kamar yadda kuka sani, hukumar EFCC an ƙirƙire ta ne ranar 10 ga watan 4 na shekara ta 2003. To, alhamdulillah, mun ji daɗin wannan ziyara taku. Kamar yadda kuka sani, mu EFCC muna, doka ta kafa mu ne akan binciken dukkan wasu al'amura Da suka shafi harkar kuɗi, cinikayya da kuma almundahana da yi ma arzikin ƙasa zagon ƙasa, wanda ya shafi kaman terrorism, wato kaman ta'addanci, in banda irin kaman harkokin cuɗeɗeniya na harkokin sha'anin kuɗi, satan kuɗin gwamnati, ko kuma irin mai da haram halas ta hanyar dukiya, ko kuma mallakan abin da ya fi ƙarfinka, ma'ana irin wanda bai kamata, abin da ya kamata bai kai ga ya fi ƙarfin albashin ma'aikaci, a ga ya mallake su a cikin lokaci. To duka muna bincike irin waɗannan. Kuma ita hukumar EFCC ba wai ta tsaya ne ga cases na 'yan siyasa da manyan jami'an gwamnati ba. A'a, muna yin cases, ba mu da iyakacin yawan kuɗin da za mu bincika, wato mafi karanci ba mu da shi. Ba za a ce wai sai lallai ka an cuce ka ko kuma an yi almundahana na kuɗi da ya kai kaza ba ne ake bincike, babu. Ba mu da mafi karanci kuma ba mu da mafi yawanci, ma'ana ba mu da wani minimum, ba mu da kuma higher. Muna binciken kowane iri ne haka. Kai, in fact, a ma yi yunkurin yi, attempt ma, a yi yunkurin yi din, an tabbatar da an yunkurin a yin, in muka tabbatar da wannan shi ma muna ƙwarai kuwa muna binciken shi. Ko in muka tabbatar an yi yunkurin a yin ba a yi ba, to shi ma akwai hukuncin da doka ta tanada a kai. Saboda haka muna gudanar da wannan shi ma. Kamar yadda kuka sani, ita wannan hukuma ta EFCC ta nan shiyar arewa maso yamma, ta nan Sokoto, ta fara ne a watan 2 na shekara ta wannan shekara, wato ta shekara ta 2019, muka fara aikace-aikace. A ɗan tsakani kuma mun samu nasarori da dama wanda mun sha bayyana muku su a matsayin ku na 'yan jarida a wurare fanni da dama. Kuma ina son sanar muku da cewa a karon farko hukumar EFCC ga baki ɗaya daga shiyoyi da muke da su duka guda 14 na ƙasar nan, mun samu conviction, wato mun samu nasarori akan hukunta mutane da kotu ta ɗaure cases wato fiye da 1,000, wanda shine karo na farko da aka taɓa samu aka kai wannan adadi a yanzu haka, wanda shekara ma bata ƙare ba. So muna da nasarori da dama da wannan hukuma ta samu. Kuma a game da neman wannan da kuke so mu yi haɗin gwiwa da muka yi da kuke so, a gaskiya mun ji daɗin wannan al'amari. Kun zo a daidai lokacin da ya kamata, yauwa, daidai lokacin da muke buƙatar ku. Kamar da kuka sani, wannan ofis sabo ne, to muna buƙatar irin wannan haɗin kai. A matsayin ku na 'yan jaridu, mun san cewa kuna da bayanai da dama wanda za ku iya ba mu su a sirrance ba tare da yawa, wanda za mu yi amfani da su domin cimma wannan buƙata. Mu san cewa ƙasar nan tamu ce duka gabaki ɗaya. In ta yi mana kyau, mu ta yi mawa. In ta ɓaci, mu ta ɓaci mawa. Babu wasu da za su zo su gyara mana ƙasar nan face mu da kanmu. Kuma ba mu yi ne don ƙasar in ta yi kyau, 'ya'yanmu da jikokinmu ba za su ga laifinmu ba, ba za su kuka da mu ba, yawwa, ba za su ce a'a, lokacin su wane ɓarayi ba ne ba, sun bar komai ya lalace. Mun ga yadda harkokin tsaro yanzu ya taɓarɓare, mun ga yadda harkokin ci gaba ma ya zama koma baya, makarantu sun lalace, hukumomin asibiti da sauransu duk ba magunguna, ga abubuwa dai da dama. To duk ba wani abu ya kawo waɗannan abubuwan ba, illa ne na cin hanci da rashawa, wanda ko in ba mun yi maganinsa ba a yanzu, to zai shafi kowa. Yanzu ta kai ga lokacin da har kana da mota za ka ji tsoron shigarta, kana da babban mota, kana so ka bi hanya kana tsoro, kana zulumi. To duk ba wani abu ne ya kawo, cin hanci ne da rashawa. Duk ba shi ba ne, duk ba wani abu ne. Kamar cases da muke bincike wanda zan ɗan tsegunta muku a ciki, akwai gwamnan da ya kashe fiye da biliyan 6 akan charter jiragen sama, akan charter jirage. To inda ya sai ma ya amfani da wannan kuɗin ya sai jirage a ƙasar, a jihar shi, ko ba haka ba ne? Ai za a ci gaba, ko ba haka ba ne? Aha, ka gani? To kaga irin wannan ga security, rashin security ɗin nan, a ce za ka yi tafiya daga nan har ka je Gusau ko ka je Kebbi ba security camera ko ɗaya da za ta ga abin da ke faruwa, nawa ne zai kama? Asibitocin mu yanzu sun lalace, sun mace. Duk wani abu ne ya cin hanci ne ya kawo. To muna nan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Kuma kamar yadda na jajirta a ranar da muke ba da wannan kekuna cewa to fa kiɗa ya canza, dole fa rawa ta canza. Yawwa, wanda suka san duk suna yin irin wannan, Su fa san cewa akwai ranar da dubu za ta cika. Yauwa, doka ta ba mu mu je account ko na waye mu bincike shi, da na hukuma da na individual, wato na mutum ko ma'aikaci ne, kuma za mu je mu yi ba tare da ka sani ba. Za mu je, doka ta ba mu wannan daman, za mu rubuta ma banki, kuma banki dole ne ta ba mu. In ma ta je ta gaya ma mai account din, muka ji labarin ta gaya masa cewa kai wane wa EFCC ta rubuto, to su ma sun yi laifi. Kwanaki mun kulle manajojin bankuna a nan, ba biyu ba uku ba, wallahi mun kulle su akan irin wannan. Kuma sun nuna masu cewa ai lalle sun leaking secret. Yauwa, wanda dama in muka rubuta takarda za mu yi quoting section da ya ba mu wannan dama cewa mu nemi wannan bayani. To in ka hana, ka yi laifi. To saboda haka jama'a su sani cewa kada su yadda a yi amfani da su don cimma wani ya ci amfani da su don cimma wata buƙata. Yauwa, abin da ka san ba naka ba ne, ba fa naka ba ne, ba kuma zai taɓa zama naka ba. What does not belong to you is not yours. It won't belong to you and it is not yours. Yauwa, saboda haka wasu ana amfani da su, mun samu labari wanda har ma mun yi proving ma ana amfani da kamfanoninsu ana sata kuɗin gwamnati. To duk wanda ya san ana wannan da shi fa ya ja ya yi ma kansa ƙiyamun laili, ya daina, ya daina. Ma'aikacin gwamnati zai amfani da kai ya kawo account, ya je yana zuba kuɗi, gwamnati na zuba kuɗi ta hukuma, ana cirewa ana ba wani. To tabbatar da cewa ba za mu yarda da wannan ya ci gaba ba. Kana kuma ko kuma a ba da kwangila a yi watsi da ita, a cinye kuɗi. To wallahi tallahi muna nan, manyan mutane muna nan muna bincike, sun sani, kuma ba za mu daina ba. Na ɗaya, mun ba su dama su je su gama wannan aikin kafin su dawo kuma a yi lissafi nawa suka karɓa, nawa suka kashe, nawa kuma ya rage. To shi ne mafi sauƙi. Ƙwarai kuwa, dole ne a yi. Yes. An ba da kwangila ba a yi ba, kuma an sake ba da kuɗi kuma akan kwangila. Shi ma muna nan muna binciken su. Wasu sun roƙa su koma su je su gama aiki, mun ce eh, ku je ku gama, amma kuna dawowa ku gama ku dawo kuma mu yi lissafi. Yauwa, ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske.
Abinda ba naka ba ne ba naka ba, ba zai taɓa zama naka ba. In aka ce kuɗi na gwamnati ne, to na hukuma ne, na jama'a ne kuma. Bai kamata ba kai kaɗai kawai ka je ka yi almundahana da shi, ba ka je ka yi babakere a kai, ka je kana hawa manyan motoci, manyan gidaje, kana jin daɗin ka, mutane kuma na fama. Ba haka doka take ba, ba haka doka take ba. Albashinka yana nan wanda gwamnati ta ce shine albashinka, ka tsaya mashi. Allowances ɗinka ya zo, ka tsaya masu. Amma in ka je ka wuce gona da iri, ya rage naka. Yauwa, kar ka yi abin da zai ɓata maka suna, ya ɓata ma iyalinka suna, ya ɓata ma garinku suna, ya ɓata ma ƙaramar hukumar ku suna, ya ɓata ma jihar ka suna, ya ma ɓata ma ƙasar ka suna. To ka gani, wato abin da kuma ake nuna maka kenan a EFCC, cewa kar mu yi abin da zai ɓata ma iyalinmu suna, familinmu da community ɗinmu. To in kowa ya riƙe wannan a ran shi, to za ka ga komai yana tafiya daidai. Abin da ba naka ba ne, ba naka ba ne. Yan kwangila da aka ba su kwangiloli suka watsar, to su je su gama, su kuka da kansu. Yauwa, in muka kama su, dole za mu gurfanar da su a gaban kotu. Yauwa, wanda kuma ya san cewa suna amfani da wannan, suna ɗaukan kuɗin da suka san ba nasu ba ne, to mun fa gani, wallahi tallahi muna da information, muna da data fiye da yadda kake zato na wannan ɗan rukunin na 'yan tsakanin, fiye da yadda kuke zato. Kusan duk wani individual fitacce nan, wallahi tallahi we have data on you. Muna da su, kuma a hankali za mu ta fitowa da su, muna kiran mutane suna zuwa suna bayani. Domin doka kawai mutum huɗu ta ɗauke mana wannan constitution, shine shugaban ƙasa, mataimakinsa, gwamna da mataimakinsa. Su ma in suna kan mulki, su ne ko doka ta ce kawai mu tsaya a kansu, ba za mu je gayyace su ba. Amma ba zai hana bincike su ba fa. Yauwa, bincike zai tafi, amma ba za mu kira su ba. Ko ba haka ba ne? Yauwa, sai sun sauka, sai zo su kuma ansa. To saboda haka su san cewa wannan fa na nan, kuma tunda doka ba ta hana bincike ba, za mu yi, kuma ma muna yi. Yauwa, daga ran da ka sauka, to file ɗinka dama is ready. Yauwa, to saboda haka a kiyaye. Yauwa, yauwa.
Yallaɓai, sunana Ɗahiru Sama'ila, ni ne jagoran shirin Hannunka Mai Sanda, shirin da wannan tasha ta gidan talabijin na SVTV take yunƙurin haɗin gwiwa da hukumar EFCC, musamman wannan shiya ta Sokoto, domin ganin cewa ta ba da tata gudunmawa wurin Yaƙi da yi ma tattalin arzikin ƙasa tu'annati. Tambayar da nake da ita, yallaɓai, shine wannan hukumar taku ta yi yunƙurin cewa za ta soma sa ido ga ayyukan da ake badawa na kwangila, in ji gwamnatoci da wasu sassan ma'aikatan gwamnatin tarayya. Wannan ana ganin cewa kun ce za ku yi haɗin gwiwa da ƙungiyar injiniyoyi, wanda ainihi abubuwan da ake zargin cewa ana ƙullawa na yadda ake cutuwa ita gwamnati ko ake yi ma arzikin ƙasa tu'annati, ana haɗa kai da waɗannan injiniyoyi ɗin ne, waɗanda halin yanzu ma su ne kuka ɗauka cewa za ku yi haɗin gwiwa da su wurin sa ido ga wannan aikin. Anya kana ganin cewa wannan zai cimma burin da kuke buƙata, ba zai zama ja ya faɗo ja ya ɗauke ba?
Na'am.
Madam.
Serious. Ya, game da issue na injiniyoyi da kai magana a kai, gaskiya mun nemi haɗin gwiwar su a matsayinsu na ƙwararru. Muka gayyato su, in fact su ne ma suka nemi su nemi haɗin gwiwa da mu, kuma mu mun ga ya dace ɗin mu nemi haɗin gwiwa da su, domin doka ta ba mu daman mu yi haɗin gwiwa da kowane fanni na wanda professionals haka, wanda suka ƙware a al'amuransu, domin mu samu biyan buƙata. Domin EFCC tun farko ma za ka ga cewa akwai board, kashi na 4 ya ba mu, ya yi establishing, ya yi enumerating ɗin board members na EFCC, wanda ya haɗa da irin su customs, su NDIC, su immigration da sauransu. To haka ma kuma a cikin wannan sashen ya ba mu dama kuma muna iya da duk wani wanda muka ga ya kamata akan mu yi hulɗa da shi mu yi. To su injiniyoyin nan mun ga cewa ƙungiya ce tsayayya wanda hukuma ta san da ita, gwamnati ta san da ita, kuma it is registered, kuma sun san ƙa'idojin aiki na ganin cewa sun gudanar da ayyukansu. Ba su kaɗai ba ma, har irin su Federal Ministry of Works duk mun ce za mu yi collaborating da su, wato za mu haɗa gwiwa da su. Abin da kenan shine mun gayyato su ko kuma mun nemi mu haɗin kai da su, su ma sun nuna ra'ayin cewa za su zo za su yi aiki da mu. To sun zo nan inda kuke zaune nan, mun zauna da su, mun tattauna da su, mun kuma gargaɗe su. Su da kansu ma sun nuna mana cewa sun san cewa akwai quack engineers tsakaninsu, wato ya zan sa shi irin
Ranke-ranke.
Wato
ranke-ranke. Ranke-ranke injiniyoyi, wanda sun nuna cewa sun tabbatar su ma cikinsu akwai. Saboda haka in suka tashi aiki za su fara tabbatar da cewa shin wanda injiniyan ma da ya yi bill of quantity ko kuma ya yi supervising wannan aikin, shin ya ma cancanta? Ka gane? Sun ce daga nan ma za su fara tukuna, za su ga cewa shin ya ma cancanta, is he qualified da supervising ɗin wannan aikin, wanda abubuwan da suka nuna wa kenan. Kuma a ciki ma mun daga ƙarshe da mun nuna musu fa, muka nuna musu wannan aiki wanda za ku yi akwai challenges a kansa, za a iya zo muku ta kowane fanni, yauwa, domin a ga cewa kun yi compromising, wato aikin ku bai yi ba, irin an zo ko ta hanyar kuɗi ko ta hanyar alkawari da sauransu, kamar yadda mu ma muke yi, muke fuskanta. To kuma sun ba mu assurance, wato sun ba mu tabbacin cewa lallai kam za su tsare gaskiya da gaskiya, domin mun nuna musu cewa in ku suka yi compromising to ba za mu ba su ba su ma. Wanda suka ba mu lallai assurance cewa lallai kam za su je, sun san kansu, su ƙungiya ce, kuma sun ba mu sunayensu da komai nasu, wanda mun ajiye a nan as for record da kuma investigation. So mun ba su wannan ɗan somin taɓi ne, muka ce masu gashi mu gani how far can you go. Yauwa, muka ba su ɗan somin taɓin aiki su je su fara su zo mana da shi mu gani, wanda aikin har za ta iya kai mu ma ga mu je site, yauwa, ga mu je site mu je mu bincika. Wanda kuma a rahoton da na gani, ina ga a jiya a clip da aka yi na zuwan, wanda daga nan ma sun tafi wasu site guda biyu na ayyuka da ke tafiya. A cikin clip da na gani wanda suka turo. So lallai mun ɗauki matakai kan mun expecting wannan, amma mun ɗauki matakai. In fact, wanda ma ya jagorance su shine shi ma kamar zonal coordinator na wannan shiyya, wanda ba zai dai compromising aikinsa ba. Shine kuma menene, Federal Ministry of Roads, FERMA ne, something like, yauwa, yauwa. So dukkan su ne da suka zo injiniyoyi ne, kuma nuna masu kuma limit, su yi limiting information ɗin, dan in yi yawa to zai iya fita. Yauwa. To wannan insha Allah ba mu ganin za a samu haufi.
Domin ja kunnen su cewa lallai in dai aka samu matsala to daga wajen su ne. Yau domin daɗe tare da wannan aikin yana gaban mu, ba mu samu wani illa ba.
I am DCDS Bawa Usman Kaltungo.
Okay.
You are welcome.
Thank you so much.
Bari magana da Hausa.
Na'am.
Yes. While shi zonal head ya riga ya faɗi komi. Abin da zan ɗan buga da ƙari shine, muna murna da zuwanku. Duk wanda ya ce yana son zama da kai, to ka ga ya nufe ka da alheri. To amma sai ka so zama da shi. Yawwa, to a cikin zama da muke za mu yi da ku, muna so a yi taka tsantsan sosai. Kada a yi amfani da ku, kuma kada a yi amfani da mu. Kuma abin da muke so ku yi mana sosai shine information dissemination, a wayar da kan jama'a. A ta shiyar nan mun gani akwai rashin wayar da kan jama'a sosai. Mutanen mu ba su san haƙƙinsu ba. Suna ji suna gani ana cin haƙƙinsu amma ba su sani ba. Sun ɗauki kuɗin gwamnati ba nasu ba ne. Sun ɗauki kuɗin gwamnati, kuɗin nan kuɗin gwamna ne, kuɗin ma'aikatan gwamnati ne. To sai kaga gwamna yana facaka. Mutane ba su damu da shi ba. Ba a tambaya. Yawwa, to muna so ku taya mu isar da mutane a sako-sako da ƙauyuka. Yawwa, saboda kan mutane ya waye. Yawwa, sannan kuma gwamnatoci, muna so mu kira da gwamnatocinmu, don mun duba gwamnoni a ta shiyar nan, abin da suke yi shine cash transaction. Za ka ga gwamnati za ta kashe kuɗi kusan biliyon, amma duk cash. Ba a haka. And especially ana cashless economy. But amma za a ga wai za a biya ɗan kwangila cash, bai da account ne. Me yasa ba za a sa account ɗin shi ba? To abin da muka ga yake faruwa, expenditure na government, 80 to 90% expenditure na government daga allocation cash. To kaga ba gaskiya nan gurin. So don Allah ku taya mu isar da sako zuwa ga jama'a, muna neman haɗin kai kuma a ba mu information. Akwai whistleblowing policy yana aiki har yanzu. Idan ka san mutum ya ɓoye abu ko ya mallaki wani abu ta hanyar da ba daidai ba, ka zo ka ba mu labari, mu za mu nema. At the end of the day, idan aka zo aka samu cewa eh hakan ne, in kuɗi ne, idan muka recover kuɗin nan, akwai kaso da gwamnati za ta baka. Har yau abin tana aiki. To amma mutanen mu a tana ba su, sai yan kudu su suke amfani da shi. Mutanen mu shiru, amma kuma suna gani. To don Allah ku taya mu isar da saƙon nan.
Yes. So in our office, we don't only do television. We also publish magazines. Okay. We do online newspapers. We do train journalists.
Okay.
And so on. These are samples of our work.
Oh, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, thank you so much. Thank you. Well done. Thank you, sir.
Thank you.
Yeah. So I don't know whether you okay.
And Now, we also have a proposal on the partnership we said.
now
It's a program. We are going to copy it for you.
Okay, good.
So that collectively you can have a watch.
Okay, no problem.
Though you shouldn't be scared with the budget.
Okay.
It's negotiable.
It's negotiable. Thank you so much. Yeah, thank you so much.
So like I said, we are partners in You are welcome.
Okay, you are welcome.
We are very happy to meet you.
Thank you so much, sir.
Once again.
Standard Voice, tashar faɗakarwa da sadarwa da ilmantarwa.
Standard Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Gidan TV ne gwanin ban sha'awa, gidan TV ne ilmantarwa, gidan TV ne mai ƙayatarwa, yana ta kiran kowa don burgewa. Al'umma ku yi hanzari don kamawa, tashar faɗakarwa, tashar burgewa.
Standard Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Zanen suna suna nunawa, ɗaurin aure suna nunawa, dandali na siyasa suna nunawa, dandali na mawaƙa suna haskawa, haɗi da 'yan kasuwa suna tallatawa, kamfanona na ƙasa duk suna haskawa.
Standard Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Sun Kware kan aiki babu gazawa, sun riga sun shirya babu tsayawa. No delay kan aiki muna ta yabawa, ba dare ba rana. Ba dare ba rana suna nunawa.
Standard Voice tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Masu shirya fina-finai suna nunawa, wasar barkwanci suke haskawa, dandalin wasan yara suna nunawa, shirin suna burgewa ba kokawa. Standard Voice ku kuke shanawa.
Standard Voice tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Editota na ƙwarai don gamsarwa, sun kware gun aiki ba sabawa. Hadda kwastomoma suna ta yabawa, sun faɗi su dace tashar gamsarwa. Standard Voice TV mai ilwa.
Standard Voice tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Zamfarawa sun ce suna godewa, Sakkwatawa haka ma suke ta yabawa. Katsinawa sun ce ga tasha ta yabawa. Standard Voice ku kuke shanawa. Ku kuke shanawa.
Standard Voice tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Standard Voice tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Standard Voice tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Standard Voice tashar faɗakarwa.
Tashar sadarwa da ilmantarwa.
Tashar sadarwa.